Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wa Gari Ya Waya, kashi na 28 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Duk da rana ce, mutanen gidan su Tahir bai hana su fitowa domin yi mana barka da zuwa ba. Nan muka yi ciki muka bar shi da mutanensa. Sai sanda zuwa yara da manya suke ana faɗin oyoyo ga Anty Ummul Khairi. Muna zuwa ɓangaren Tahir, Halima ta ci birki. Wata daga cikin yaran gidan ta ce kina wurin Hajiya. Ce mata ta je ta karɓo mata. Ni dai na karasa zuwa ciki wajen Hajiyar, inda take zaune tana faɗin lale ku shigo. Kafin ka ce me, ɗakin Hajiya ya cika, yara sun zagaye ni. Faisal da ya shigo gaishe ni ya miƙa mini jakata. A cikin jakan na ɗauko wata leda cike da biskit da cakulet na bashi, na ce ya je ya raba musu. Nan muka hau gaisawa da mutanen ɗakin. Sun ɗan jima a cikin ɗakin kafin su fice suka barin da Hajiya tana cin farfesun naman kaza da na taho mata da shi. Tahir ne ya shigo kusa da Hajiya ya zauna ya shiga gaishe ta. Ta ce sai yanzu ka samu kanka. Murmushi ya ta miƙa mishi ruwa ya ce a Hajiya ta, abin da ke gaban ki zan ci. Ta ce za ka fara ko? A kawo min abu daga gidanka kuma ka zo mu cinye tare. Duba na ya yi nan ya gane cewa ashe ni ce na kawo Hajiyar. Hannu ya sa ya fara cin naman ya ce Halima fa? Hajiya ce ta ce ban ganta ba, dama tare kuka zo. Nan take ya sha kunu sai kuma ya miƙe. Ina kuma za ka je bayan Umma ta shirya muku abinci? Ina zuwa Hajiya, ya ce ya fice. Muka bi shi da kallo, ni ma miƙewa ne ya ce zan yi alwala. Bayan na yi alwala na tada sallah. Sannan na ji shigowar Halima sai da ta gaida Hajiya. Hajiya ta ce mata ga abinci can ki jawo ki zuba. Cewa ta ta koshi. Tahir ne ya dawo har ya sauya kayan jikinsa zuwa jallabiya. Waye gyaran wajen mu Hajiya? ‘Ya'yanka ne Rabia da Saddiqa, wani abu ne? Kai ya girgiza, gyaran yayi ne ko ina ya masha Allah. To alhamdulillahi. Ganin na idar da sallah Hajiya ta ce matso ki ci abinci kun sha hanya. Na matsa inda Tahir yake cin abinci na zuba. Halima ta dube mu sai ta miƙe. Hajiya bari in je in huta. To ai shikenan kun sha hanya. Allah hutar da gajiya. Suna hirar su ina sauraron su har sai da aka aiko kiran shi a waje ya fice. Duk da gajiyar da nake ciki sai da na yi wa Tahir girkin dare. Har kuma zuwa lokacin ban shiga ɓangaren namu ba, ina wurin Hajiya. Har sai da na yi mishi text ya zo ya ci abinci, ya min reply a ina. Na ce wurin Hajiya. A'a, in ɗauki abinci in koma wurin mu. Magiya na tura mishi ya bar ni wurin Hajiya. Jin shiru ba amsa ya sa na gane na fusata ran 'yan maza, don haka sai na yi wa Hajiya sallama na ɗau abincin. Ina shiga a kicin na tarar da Halima tana waya. Ji ne ta ce ai bata isa ba. Wallahi nake faɗa miki tun isowar mu ɓangaren nan ma bata leƙo ba. Tana ɗakin uwarsa, ni yarinyar ko kallo bata ishe ni ba. Ai ta san bana wasa. Wanda ya ɗauko ta ma a hannuna yake, ballantana ita karan kaɗa miya. Shiru ta ɗan yi kafin ta ɗora, ai ta ma zo da ƙafarta za ta bar ɓangaren nan. Har mu bar garin nan bata isa ta tako ɓangaren da nake ba. Ɗan tsaki na ja na wuce ɗakin Tari inda na fara zama farkon kawo ni. Na in ba nan ɗin ba ban san inda zan shiga ba. Na yaba da gyaran da wurin ya samu, wanka na wuce ne na gyara jikina sosai yana fitar da daɗaɗɗen ƙamshi. Wasu riga da wando na ɗauka baƙaƙe masu taushi. Rigar mai hannun vest ce sun lafiya a jikina. Na ƙara saka turare, na ɗauki hula na sa a kaina wanda na sha kitso mai kyau, na kalli madubi a kaina. Ina sakin tsaki Halima za ta gane shiru-shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Ni ko ita za a ga wadda za ta kori wata a ɓangaren. Jin motsi ya sa ni juyawa, Tahir ne. Sannu da shigowa ne mishi ya ce ki fito ki bani abinci. Na bi bayansa zuwa falon. Halima na zaune, gani na kawai ta yi. Wani shock ne ya kama ta, ni dariya a raina. Mu zuba mu gani. Inda na ajiye abincin can bayan kujera inda na san ba lalle Halima ta gani ba, na isa na jawo tire na kawo gabansa na zuba mishi. Yana fara ci na saka hannu. Ya duba Halima, ki zo ki ci mana. Kai ta girgiza. Dan ƙiris take jira ta fashe. Na miƙe zuwa kicin na wuce ina wani jijjiga jiki. Haka na tsiri zirga-zirga har ya kammala cin abincin. Na kwashe kwanukan zuwa kicin na shiga ɗakin. Na hau gado abina.
Kallonsa ta da fuskar ta babu annuri. Ita wannan ya za a yi ta shigo ɗakin ka? Ba tare da ya dube ta ba ya ce, to ya kike so? Tana da ɗaki a nan ne idan ba ta shiga nawa ba, ina kike so ta shiga? Shiru ta yi, zuciyarta na harbawa, ganin ya miƙe ya shiga ɗakin nashi ya sa ta cikin ruɗani. Hankalinta bai kwanta ba har sai da ta ga ya fito ya shiga ɗakinta. Barci na yi mai daɗi. Sai da asuba ta yi na tashi ne sallah ne karatun Alkur'ani, daga nan na koma bacci. Ban yi wani bacci mai yawa ba, 7:30 na tashi na shiga kicin ina aiki na ina sauraron rediyo da na kunna. Hango Mama Mummy da ne za ta gifta, na sauke gilas ɗin windo na kira ta, ta dawo muka gaisa, ta ce, ke ba kya jin gajiyar tafiya ne har kin tashi? Na ce, haba, gajiya ai ta bi lafiya. Haba ta riƙe, da wannan dressing ɗin kike zama sai ka ce daga ke sai mijin naki. Kallon jikina ne ina wata 'yar dariya, na ce, kin ji ki. Me ya dame ni to da wata? Ita ma ta yi mana. Wata muguwar dariya ta saki, ai kam da an sha kallo, sunan wani abu wai shi kindirmo. Ta wuce tana ci gaba da dariya. Na ci gaba da aiki na har na kammala, Halima bata fito ba. Maman Ummi na kira a waya na ce ta turo min Maman Ummi na kira a waya na ce ta turo min Faisal. Shi na ba abin karyawa kai inda yayin Tahir ke zama su karya. Na ɗora dogon hijabi zuwa ɓangaren Hajiya, ni na gyara mata a ɗakin nata, na sa mata kamshi. Tana karyawa da abin karin da na kawo mata, na fita na koma wurin mu. Ɗan tiris ne da shiga ta, ganin Tahir suna karyawa da matarsa. Na ji abun amma sai na kanne. Yaye hijabi ɗin na yi na ajiye saman kujera, riga da wando na tun na daren jiya ne a jikina. Na ƙarasa wurin su na gaida Halima. Zan wuce ciki ya ce, ya zaki wuce baki karya ba? Na fito ne na ga ba nan, ni kuma na kasa jira ki zo ki ba mu saboda fita zan yi. Cewa ne wanka zan yi, ce a ki zo ki karya, na zauna muka karya. Ina gamawa na shige, ban yi wankan ba, kayan tsaraba na fitar ina warewa. Mazan gidan yadi ne da darduma, matan atamfa da darduma da kuma doguwar riga. Sai yaran kowanne ɗaki na ba mutum biyu. Sannan na ciro sabulai da omo na haɗa musu da shi. Na haɗa gumi, Tahir ya shigo ya wanka zai ɗauki kayan da zai sa, ya dube ni. Sannu da aiki. Ne murmushi ya ce Katsina za su wuce ɗaurin auren abokin nasa. An jima in shiga wurin mahaifiyar abokin nasa in yi mata Allah ya sanya alkhairi. Na ce to, tare da mashi yarda Allah ya tsare hanya. Sai da na gama ware na kowa har na Hajiya, na kirawo Rabia da Saddiqa suka yi ta miƙa wa jama'ar gidan. Girkin rana na ɗaura, 'yan matan gidan na taya ni. Sai da na gama na shiga wanka, kwalliya ne cikin wasu riga da siket na atamfa da suka yi min kyau, sun kama ni ɗan. Yaran na ba umarni suka raba bayan na ɗibi na ogan, suka bi ɓangare-ɓangare suka miƙa wa kowa. Wadataccen mayafi na rufe jikina na fito zuwa ɗakin Maman Ummi dan zuwa yin hira. Matan gidan da ba su shigo yi min godiya ba sai godiya suke. Da shiga ta na fada kan kujerarta. Yayi mayafin na yi daga inda take zaune take kallo na, amma dai matar nan ba karamar muguwa ba ce. Dubanta ne nace me na yi irin wannan gayu haka? Ai sai ki sa matar shan hawan jini. Ido na kaɗa, wai ke shikenan sai in ki kwalliya saboda wata? Ai kuwa wallahi bata isa ba. In dai ba sa ido ba ina ruwanki? A'a ki bari dan Allah, kina ga matar kamar a kife ta da kwando, ga wata irin kiba da ta ƙara narkawa, ko fa wuya ba ta da shi. Wani kallo ne mata, Allah dai ina jinki, Allah dai yana jinki. Haka kuma ya so ganinta. Saurin kama bakinta ta yi istighfari. Allah haushi take bani, bakin hali ne da matar nan. Ai jiya ta ga ranar bakin hali kuwa. Takaici ne ya kusa kashe ta da ta ga ba wanda ya bi ta kanta. Kowa Ummul Khairi. Dan mu kauda hirar Halima na ce ina dambuna. Saboda na ga ita dai ba ta da abin yi yau sai hirar Halima. Ummi yarta ta sa ta ɗauko mini. Ina ci muna hira. Sai da muka gama muka koma ɗakin Hajiya, nan ma hirar muka yi kafin muka fito gidan bikin. Maƙotan gidan su Hajiya ne, nan muka hau gaisa, aka ce matar Tahir ce wadda ta zauna a nan. Ƙara gaisa muka yi, ta ce ai kuwa bata gane ni ba. Da har 'yan ɗaurin aure suka dawo tukunna muka yi mata sallama. Muna fitowa na ga Tahir tsaye jikin motarsa, kira na yayi. Malum malin ɗinsa ya miko ya ce in wuce masa da ita gida. Na karɓa yana faɗin malum malin sai ka ce kai ne angon? Me kika ce ya faɗa da sauri. Sun koyar da kai ne ina murmushi ya ce abokina ne Ummul Khairi.
Kusan tare aka goya mu, an sa mu makaranta tare. Halin rayuwa ne ya raba mu, kowa ya inda yayi. Na ce Allah sarki, Allah ya sanya alkhairi. Shi sai yanzu ya aure. Mun dan jima sai da wasu suka zo wurinsa, sannan na wuce. Wurinmu na wuce na ajiye rigar, ban ga Halima ba, kila ta tafi gidansu. Mama Ummi ce suka shigo da matar babban yaya, maman Saddiqa. Ta ce Ummul Khairi, ya kun dawo daga gidan bikin? Na ce i. Ai so dangi ba ƙaramin burge ne ba. Abin da yayi ya bani sha'awa. Me kenan na ce mata? Ta ce wannan abokin nashi mai aure yau tare aka goya su har suka girma, sai Allah ya jarabci shi abokin da shaye-shaye. Bai ma cika zama nan ba. Idan ya balle ya shiga duniya sai an daɗe ba a ji ɗuriyarsa ba. To yanzu ya ɗan nutsu shine ya ɗauko aure. Tahir duk yanda ya zama bai kyamace shi ba, ya zo takanas don halartar ɗaurin aurensa. Shi aka ce ma ya ɗauko amaryar. Ne murmushi yana faɗin gaskiya kuwa ya yi abin da ya dace. Allah ya sanya alkhairi. Ɗakin Hajiya na wuce muka hau hira inda Saddiqa take rigimar kayan ɗakin da aka yi mata ba su yi mata ba. Na ce ta kwantar da hankalinta, in dai kayan ɗaki ne sai ta zaɓa. Har Hajiya take cewa in ƙyale ta, shashanci ne. Sai da Tahir ya shigo muka nufi ɓangaren mu. A falon muka samu Halima, na shiga kicin na fito mishi da abinci. Bayan na ɗumama mishi ya ce baya jin yunwa, ya ƙoshi. Baƙin ti kawai yake so. Ina fitowa kicin na ji yana tambayar Halima da yaushe ta dawo. Ta ce bayan isha. Muna zaune sali dubu ana jira miji ya gama su shige. Sai ya ce nan dai ba Kaduna ba ne. Bakunta muka zo, don haka kowace kwana ɗaya za ta riƙa yi har mu koma. Ai sai Halima ta ɗauke wuta, miƙewa ta ta bar abincin da take ci. Dan abincin da ya ce ba zai ci ba ita ta zuba. Kwashe kwanukan ne na kai kicin, sai da muka shirin kwanciya nake ba Tahir labarin Saddiqa. Shiru yayi kafin ya ce idan za a yi auren ya a gidan nan dama ni nake yi wa kowa kayan ɗaki. Yanzu ma insha Allahu da safe ki kira min Saddiqa. Na ce Allah ya kai mu. Da safe kafin ya fita yaya Lawal ya aiko kiransa. Godiya ya mishi akan sabulan da omo da na kawo mishi, ya ce ba komai. Dawowa yayi muna zaune muna karya ya sa aka kira Saddiqa. Ya tambaye ta ko akwai kalar kayan da take so. Shiru ta yi bata bashi amsa ba. Idan akwai ko kuma ku je da ita Ummul Khairi sai ki zaɓa. Nan ma dai shiru ta yi. Sanin ba za ta yi magana ba ya ce shikenan zai turo hotuna a waya sai ta zaɓa. Godiya ta yi mishi ta tashi ta fita. Cewa yi kin ga na sha'afa ma ban saya musu kayan abincin da muka yi magana ba, amma insha Allahu za a kawo. Halima tamkar bata wajen haka ta yi, kamar ma bata so abin da ya faru ba. Sai da muka koma cikin ɗaki ne na ce yaushe zan wuce Dutsen Ma. Shiru ya yi bai yi magana ba har sai da na hau mishi magiya. Tukunna ya ce sai an gama biki. Ban san lokacin da hawaye zubo min ba. Iye kamar bai ga hawayen ba ya shirya yi ficewarsa. Tun zuwa na Kankara 'yan gidanmu ke ta kira suna tambaya yaushe zan taho. Sallaman maman Saddiqa da na je sa ni goge hawaye. Godiya ta min kan abin da ne wa 'yarta. An shiga hidimar biki duk kuma wata ɗawainiya ni ake faɗawa, ni kuma in faɗawa Tahir. Baya ki sai yayi a nan na gane ba wai bai son taimakon 'yan uwansa ba ne. Mai ɗora shi a hanya ne bai samu ba. Mota biyu aka kawo na abinci, mota ɗaya 'yan uwansa suka raba tsakaninsu, ɗaya kuma aka raba tsakanin dangi da maƙota da mabukata. Hakan ba ƙaramin dasa farin ciki ba a zuciyoyin jama'ar gidan. Sai ana saura kwana 2 biki sa'an Tukulu suka iso. Zo ka ga murna wurina, gidan kawu Attahiru da ke garin suka yi masauki. Ni kuma ni na riƙa shirya musu abinci, kuma ko da yaushe muna tare da su, barci ne kawai yake raba mu. Zagewa na yi duk wani aikin biki da ni ake yi. Duk ma abin da za a yi sai an neme ni. Halima dai tuni ta gudu ta bar min wurin ta koma gidansu. Kwalliya sosai na sha da bikin, ga gwalagwalai na da na fiddo. Ne ta caɓa ado na. Duk inda na bi sai an kalle ni, balle da Antukulu ta fiddo da kayan gyara. Ta ƙara gyara ni. Ranar buɗe kai ce zai kai ni gida, daga can ya wuce Kaduna. Ne sallama duka da matan gidan da Hajiya. Har na shiga mota zai ja wani matashi ya zo ya ce yaya Lawan yana kiransa. Ya ce yana ina? Ya ce yana gidan su mai waina. Mamaki ne ya kama shi, sai dai bai bi bayan yaron ba. Dan gidan su Halima ne gidan su mai wainar. Mai waina kakarta ce. Tunani yake yi me kuma ya faru da ake kiran shi a can gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.